Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Yau za ku ga ban fito a bidiyo ba saboda yanayi na aiki, Allah bai bamu dama mun fito ba. Wannan ma yanzu na karɓi tambaya ne daga gurin wani bawan Allah daga Libya, kuma na ka karɓi tambayoyi daga gurin mutane da yawa. To amma yau tambayarsa sai ta tayar min da kan cewa bari na zo na amsa wannan tambayar na yi bidiyon nan. Shi yasa ko ban fito a bidiyo ba saboda ban da lokacin fitowa a bidiyon, shi yasa na fito a haka ba ku ga fuskata ba yau. To tambayar da ya min ita ce, yana ce min ya yi blocking mutum a WhatsApp, to ya za a iya dawo da shi? Mutumin da ya blocking, misali kana iya blocking mutum wata rana saboda misali yanayi na zamantakewa, ko ya maka laifi ko wani abu, ko kuma kun samu rashin jituwa tsakaninka da shi, sai kai blocking ɗinsa a cikin WhatsApp. To da kai blocking ɗinsa kawai sai misali ka buɗe WhatsApp ɗinka, bari mu buɗe WhatsApp. Kun ga kamar yanzu na buɗe WhatsApp gashi nan, sai ya kasance na taɓa blocking wani, to amma me ina so zan dawo da shi, ya za in dawo da shi? Shine tambayar da aka min. To idan zaka dawo da mutumin da kai blocking, idan misali kana da lambarsa ko ka haddace lambarsa, ko kuma ma dai kana da lambar tasa kana so zaka dawo da shi, idan abu na farko da zaka yi, ko kuma idan da lambar sa ma akan wayarka da sunansa sai baka ganin sa a WhatsApp saboda ka yi blocking ɗinsa, amma kana so zaka dawo da shi, to koma baka da lambar sa, in dai ka shiga gurin da na nuna maka zaka ga duka lambobin da ka yi blocking akan WhatsApp ɗinka. Sai ka zo nan gurin da aka yi ɗigo-ɗigon nan guda uku haka, ka danna akai. Kana danna sai ka zo nan gurin da aka rubuta settings, sai ka danna akai. Kana danna ga guri da aka rubuta account, ma'ana privacy, security da change number, sai ka danna akan nan gurin. Kana dannawa ga guri da aka rubuta privacy, sai ka danna akai. Kana danna a nan gurin sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwo a ƙasa kun ga mai blocked contacts, ma'ana wannan su ne duka mutanen da na blocking a lambata ta WhatsApp. Za ku ga mutum 112, wani ne ya saka ni a wani group, to sai kowa sai ya dinga min magana ya ce a wannan group din ya ga lamba ta ya min magana. To za kana duba nan gurin zaka ga yawan mutanen da kai blocking a WhatsApp. To misali na yi blocking wani, ina so zan da shi, sai in danna akan nan gurin akan mutanen da na yi blocking, duk zan ga mutanen mutum 100 da wannan din. Kun gani haka, sai ya kasance duka waɗannan blocking ɗinsu ne. Kun ga wannan an rubuta blocked contacts, ma'ana duka mutanen da ka gani a nan na yi blocking ɗinsu. To idan zan dawo da mutum, muƙaddara yanzu wannan na saman nan na yi blocking ɗinsa, shine abokina, bayan na mun shirya ko kuma wani harka ta ƙara haɗa mu, ina so zan dawo da shi saboda ko kuskure, wani lokacin ma kana iya kuskure ka goge mutum baka sani ba. To muƙaddara kamar yadda mutumin, yadda bawan Allah na Libya ya mun magana, Umar, sai ya ce min yana so zai dawo da wanda ya blocking a WhatsApp. Sai ka zo kan lambar tasa bayan ka shiga wannan gurin sai ka danna. Yanzu kamar wannan sai in danna akai. Ina dannawa akai, kun ga sai ya rubuta min mai unblock, ma'ana zan yi unblocking wannan gayan, ma'ana zan dawo da shi yanzu cikin abokanai na, zai dinka yi min kira, zai dinka turo min sako, zai iya komai. Amma in na bar shi anan ba zai iya turo min sako da wannan ba. To haka idan ka danna akan nan gurin haka, to zai dawo maka da mutumin da kai blocking. Kun gani, number has been unblocked. To yanzu za mu iya tura sako tsakanina da shi wanda na goge. To haka ake dawo da duk mutumin da kai blocking a cikin WhatsApp. Da zarar ka yi blocking din mutum da ka yi abin da na yi yanzu, misali wannan ma ina so zan da shi, sai ka danna akai. Kana danna akan haka sai ka danna unblock. Yanzu kun ga na yi unblocking mutum guda biyu. To haka ake dawo da duk wani mutum da ya blocking ɗinka a cikin WhatsApp. Ina fatan za ku subscribe channel ita, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina wa kowa fatan alheri, sannan ina ba ku haƙuri yau ban fito a bidiyo ba kamar yadda na faɗa muku yanayin aiki ne, amma muna wa kowa fatan alheri. Na gode.